Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan haka 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta kafofin watsa labaranmu na Africa TV 3 da kuma rediyon mu ta Salam Radio mita 104.7 a zangon FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alƙur'ani. Shirin da muke gabatarwa tare da malaminmu Dr. Aminu Ismail Kabara. A karmaka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Wannan shiri ne da ya saba kawo masu kallo da sauraro a wasu mawdu'ai masu matuƙar muhimmanci a zaƙulo su daga cikin Ƙur'ani, littafin Allah babban kundi, don a tattauna a kansu, a ƙara bayanai, a ƙara fito da al'amura masu fa'ida don 'yan uwa a ji, a faɗaka kuma a gudu tare a tsira tare. Allah ya muna gamdakatar. Kamar yadda aka saba akan ɗauko mawdu'ai, kamar yadda na faɗa malam ya ba mu mawdu'in da mu tattauna a kai kuma a tattauna a kansa, malam ya mana sharhi da bayani a wannan kowane mawdu'i da muke ɗaukowa. Akarmakallah, kamar yadda muka saba muka ɗauko, akan ɗauko mawdu'i a tattauna a kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Akarmakallah, wane mawdu'i yau aka daddo mana?
Yauwa, to yau maudu'in da muka ɗauko yana da mahimmancin gaske.
Na'am.
Musamman muna wannan wata mai albarka, wata wanda yake abun nan na ibada.
Na'am.
To mun yi bayani akan ibada dama.
Na'am.
To ya kamata a ce mun ɗauki wani maudu'i mai mahimmancin gaske wanda shi ne lafazin da ya zo a cikin Alkur'ani, tun da rayuwa muke da Alkur'ani, shi ne lafazin al-infaq.
Na'am. Na'am.
Al-infaq ma'ana ciyarwa.
Infaq. Ciyarwa kenan ko? Na'am.
Eh, ciyarwa kenan.
Na'am. Na'am.
Yauwa. Kuma matashiyar wannan abun nan,
Maudu'i.
matashiyar wannan maudu'in shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yauwa, mun ɗauko wannan ayar ta yauwa, to shi muka ɗauko saboda mahimmancin wato abun nan cewa duk abin da mutum ya ciyar ko ya ɓatar, matuƙar dai saboda Allah ya yi wannan abun, to duk ƙanƙantarsa fa huwa yukhlifuhu.
Suratul Saba'i kenan ko? Eh, na'am, na'am. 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 Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki shi zai maye wa mutum gurbin wannan abun. Wa huwa khairur raziqin.
Na'am.
Kuma Allah Maɗaukakin Sarki shine fiyayyen waɗanda yake masu arzurtawa.
Ya salam.
Yauwa.
Gaskiya.
Yauwa, to wannan shine asalin abin da wato matashiyar da kuma shirin abin da za mu tattauna insha Allahu ta'ala.
Shi na'am. To Allah saka, Allah saka da kuma an ɗauko maudu'i akan gaba tunda kamar yadda ka faɗa muna cikin wata wanda yake ko in kana ciyarwa dai a sauran watannin ma dai tana nan, amma dai watan da ka ga saboda neman lada da raɓanya aiki.
Na'am. Gaskiya ne. To ai gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. To akramakallah, kamar yadda muka saba akan fara da faɗar ma'anoni na maudu'in da aka ɗauko.
Na'am.
Misali yanzu in aka ce infaq, lallai za so a san me ma'anarsa hatta a cikin Ƙur'anin ma menene ma'anar infaq ɗin nan?
Lallai kam.
Na'am.
To idan aka ce al-infaq a wajen wato Larabawa, tun da kalma ce ta Larabci, koyaushe muna mu'amala da kalmar Larabci saboda Ƙur'ani muke rayuwa da shi.
Gaskiya ne. Larabci ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi kuma Ƙur'ani balaraben littafi ne.
Gaskiya ne.
To don haka dole ne mu riƙa mu'amala da waɗannan kalmomin a yadda Ƙur'ani ɗin ya zo da su.
Gaskiya ne ƙwarai. Na'am, ƙwarai da gaske.
To shi ya sa za mu duba ma'anonin nasu a wajen Larabawa. Saboda haka yadda suke cewa ita kalmar a asalin harshen, idan aka ce al-infaq yana nufin wato yankewar abu da tafiyarsa, salwantarsa.
Na'am.
Ma'ana ya zama abu ya yanke, ya salwanta, ya tafi.
Na'am.
Wannan ma'ana guda ɗaya kenan. Ko kuma abu ya zama ya ɓuya ta yadda misali an rasa ina yake.
Na'am.
To kuma za ka duba duk abin da yake abun nan ɗin ciyarwa, ko da misali muka duba wannan kalmomin na yare ɗin, za mu ga cewa haka ɗin ne. Duk abin da za ka ciyar, to wannan abin da za ka ciyar ɗin zai zama ya tafi, ya rabu da kai, ya ɓuya daga gare ka, ya salwanta daga gare ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ko shi sa Bahaushe yake cewa kashewa.
Kashewa, yauwa, shi ke ake ce kashewa.
Bahaushe sai ce kashewa, na'am.
Mutum ya kashe kuɗinsa. Yauwa, ya kashe kuɗinsa.
Ya salwanta, na'am.
To ko da misali ciyarwar ce, kashe kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Ma'ana mutum ya zama ya kashe kuɗinsa, ya abun da ya salwanta, ya tafi da kuɗin nasa.
Ya tafi ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
To wannan shine asalin ma'anar al-infaq a wato a yaren Larabci.
To na'am. A yaren Larabci. Na'am.
Amma idan aka ce misali a wajen malamai na shari'a, to abin da suke nufi da al-infaq shine fitar da kuɗi wanda yake na halaliyar mutum.
Na'am.
Kuɗi na halal a cikin abin da yake biyayya ce ga Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin abin da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta wa mutum.
Mutum ya fitar da kuɗinsa, ya sarrafar da wannan kuɗin a cikin biyayya ga Allah, a cikin abin da yake halaliyarsa ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ya ƙunshi ci abin nan ba wai kawai ciyarwa da baki ba. Tunda muka ce ciyarwa, kalmar ta ɗan takura kaɗan.
Eh. Shi ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yauwa, su a wurinsu in aka ce al-infaq yana wato duk waɗansu ɗawainiya da kake tunani sun shiga.
Eh. Mm.
Sawa'un wannan ɗawainiyar ta tufatarwa ne, ta ciyarwa ne, ta wato samun muhalli ne na zama akan waɗanda yake misali suke ƙarƙashin kulawarka, matarka ce, 'ya'yanka ne, hadiminka ne da sauransu.
Mm. Na'am.
Duk wata wani ɗawainiya da fafutuka da ka yi musu, to wannan infaq ne.
Na'am. Mm. Mm.
Kada mutum ya ɗauka cewa wai sai abin da ka sa wa mutum ko loma a bakinsa. A wannan saboda shi ne ya fi shahara ko kuma shi ne ya fi zama larura. Amma ciyarwa da tufatarwa da samun mazauni da abun nan, duk wani abu wanda za ka misali za ka sarrafar da dukiyarka akan kulawa da waɗanda yake suke ƙarƙashinka, to wannan infaq ne.
Mm. Mm. Mm.
Kamar a ce misali asibiti da sauransu, abubuwa na ɗawainiya irin wannan.
Na'am, na iyali.
Eh, na iyali.
Mm.
Har ma waɗanda yake misali za ka yi na taimako, wanda za ka taimaka wa waɗansu, duk yana cikin ƙarƙashin infaq.
Shi ma duk yana cikin ma'anar infaq.
Yauwa, shi ya sa kalmar kamar yadda abun nan matashiyar ke cewa ma'anarsa misali a Ƙur'ani.
Eh, wa ma anfaqtum. Na'am.
Yauwa, za mu ga cewa misali a Ƙur'ani tana zuwa ai ita kanta kalmar infaq ɗin ba a ma'ana guda ɗaya ta zo ba kaɗai.
Na'am. Mm.
Tana zuwa da ma'anar zakka, zakka ta farilla wadda yake mun abun nan ware shiri musamman muka yi bayani akan zakka ta farilla.
Na'am. Akan zakka, eh, ƙwarai, ƙwarai, ai waccan shekarar mun yi ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yauwa, yauwa, a wancan abun nan wancan shirye-shiryen.
Ƙwarai da gaske.
To wannan zakkar ana kiransa infaq shi ma. Allah Maɗaukin Sarki shine yake faɗa yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiquna.
Na'am.
Wato daga abin da muka arzurta su, daga cikin siffar mumunai, daga abin da muka azurta su suna ciyarwa.
Na'am.
Ma'ana shine malamai suke cewa ay yuzakkuna.
Na'am.
Ma'ana suna ba da zakkar waɗannan dukiyar.
Wato ma'anarsa ba da zakkar dukiya.
Ba da zakka.
Na'am.
Eh, ba da zakka na dukiya.
Mm.
Sannan kuma al-infaq ɗin a nan wajen yana zuwa kuma da ma'anar sadaka ta taɗawu'i. Mutum ya ba da wani abu, ma'ana ya ɓatar da dukiyarsa ta hanyar don ya samu lada.
Neman lada, na'am.
Eh, yayi sadaka kenan. Kamar ka samu mutum ka bashi. Shi ne ya zo kamar allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i a cikin Alqur'ani.
Eh, Ali Imran.
Yauwa, eh, su ne waɗanda suke ci da dukiyarsu a cikin halin wato yalwa da kuma halin tsanani.
Ƙwarai.
Wato abin da ake nufi a nan wajen suna ba da wato suna ciyarwa, ciyarwa ta taɗawu'i.
Mm.
Yauwa. Sannan tana zuwa da ma'anar jihadi.
Infaq ɗin.
Eh, tana zuwa da ma'anar wato ciyarwa a lokacin jihadi. Ma'ana duk wata ɗawainiya da za ka yi don ka tallafa wa jihad fi sabilillah.
Eh, na'am.
Shi ne inda yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka.
Bi aydikum ila tahluka.
Eh, kaga wannan abin da ake nufi da infaq, ma'ana ka ɗauki ɗawainiyar wannan wato jihadi, tanade-tanaden yaƙi da sauransu.
Na'am. Anfiqu fi sabilillah. Na'am. Tanade-tanaden yaƙi kenan. Na'am. Mm.
Yauwa. Sannan kuma tana zuwa da ma'anar ciyar da iyali, wanda ita ce da yawa.
Na'am.
Wato in muka ce ciyarwa, yawanci abin da yake fara zuwa a cikin zuciyarmu shine ciyar da iyali. To wannan ma ya zo a cikin Alqur'ani, inda Allah yake cewa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna.
Abinci. Na'am. Fa alaihinna hatta yada'na.
Ma'ana idan ya zama waɗanda kuka saka suna ɗauke da nauyi, ma'ana suna ɗauke da juna biyu kenan, fa anfiqu alayhinna.
Na'am. Na'am.
To ku ciyar musu, ku ciyar gare su, ma'ana ya zama ka ba su abin da yake zai arzurta su, ko kuma liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi.
Na'am. Haka.
Kamar yadda kuma kalmar infaq ta zo a cikin Alqur'ani, wannan shine mai ban mamaki.
Na'am.
Ta zo da ma'anar talauci.
To.
Talauci. Yauwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh, ita kalmar ta zo da ma'anar talauci kuma.
To.
Yauwa.
Na'am.
Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyatal infaq.
Mm. Idan la khashyat al-infaq. Ya salam. Gaskiya ne.
Da ku ne kuke mallake da suratul Isra.
Suratul Isra. Eh, na'am.
Da ku ne kuka mallaki khaza'ina rahmati rabbi, ma'ana taskoki na rahamar Ubangiji na, idhan la amsaktum.
Mm. Na'am.
Ai kuwa da wato za ku riƙe wannan taskar, yau ya zama kuna mammakonsa, khashiyatul infaq, saboda tsoron alfaqar.
Ba za a bayar ba. Na'am. Talauci.
Haka malamai suka fassara al-infaq a nan wajen, ma'ana saboda tsoron talauci, saboda ku ba mawadata ba ne.
Aiwa. Na'am. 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 Gaskiya ne.
Yasa Abu Huraira yake fara yake cewa yaminullahi mal'a La yaghiduha nafaqa.
Abu na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yake cewa wato hannun Allah maɗaukin sarki a cike take.
Mm.
Duk wata ciyarwa ba ta wato tauye wannan abin da Allah maɗaukin sarki yake ciyarwa ɗin. Yake cewa saha'ul laili wan nahar. Allah maɗaukin sarki mai bayarwa ne, mai kyauta ne dare da rana.
Mm.
Ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa samawati wal ard.
Ya salam.
Ku duba ku gani me Allah maɗaukin sarki ya ciyar da halittunsa gaba ɗaya, ba wai iya mutane ba kaɗai. Tun halittar sammai da ƙasa har zuwa yanzu da kake tunani.
Abun fa da yawa. Abun da yawa kam.
Amma kuma duk da haka taskokinsa ba sa abin nan, ba sa ƙasa, ba sa wani abu.
Ba sa ƙarewa. Mm, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ai.
To shine yake karanta wannan ayar shi Abu Huraira bayan ya kawo wannan abu nan.
Na'am. Idan lamsaktum khashyatal infaq.
Eh, idan la amsaktum khashyatal infaq.
Ya salam.
To waɗannan su ne ma'anoni na al-infaq wanda yake suka zo a Ƙur'ani da kuma yadda malamai wato suke abin nan suke duba zuwa gare shi.
Na'am. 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 To akramakallah, muka ga al-infaq ta zo kuma wani lokacin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa menene a cikin suratul Baqara yuqridullaha qardan man dhal ladhi yuqridullaha qardan hasanan.
Na'am, na'am. Man zal ladhi yuqridu Allah qardan. Na'am, na'am.
To shi wannan yana da bambanci ne ko kuma wani ne ya ƙara wani bayani ko kuma ya abin yake?
Aha, eh. Al-infaq tana zuwa da ma'ana al-qardul hasan.
To.
Al-qardul hasan ma'ana kai wa mutum, ka ba wa mutum rance, rance wanda yake mai kyau.
Mm.
In aka ce al-qardul hasan a wajen Laraba abin da suke nufi shine ma'ana rancen da zan baka safin za ka dawo min da shi iya abin da na baka, babu wani ƙari a kansa, babu riba a ciki.
Eh. Na'am. Ba riba. To.
Balle a ce misali na takura maka.
Mm. Shi ne qardul hasan.
Eh, shine alqardul hasan.
Na'am.
To shine Allah maɗaukin sarki yake wato abin nan yake nuna shi man zallazi yuqridu Allah a ayar da ka kawo yanzu.
Qardan hasanan.
Eh, qardan hasanan.
Eh.
Wane ne zai ba wa Allah rance, rance wanda yake mai kyau?
Na'am.
Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira.
Na'am.
Amma shi zai ba shi ninkin ba ninki. Sai yake cewa wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un.
Mm. Wa ilayhi turja'un.
Allah shine yake riƙe arziki, shine kuma yake yalwatawa kuma gaba ɗayansa zuwa. Wato abin da me yasa aka ambaci abin nan alqardul hasan?
Al-qardul hasan. Na'am.
Saboda a nuna maka cewa ma'ana ya zama an zaburar da kai. Ya zama abin da kake bayarwa ɗin nan fa ka sani cewa wannan ba fa wai kawai zai faɗi ƙasa banza ba ne.
Mm. Na'am, ba wai zai tafi irin a banza ko ya tafi.
Ba wai kawai ka ciyar ba ne ko ka yi asararsa ya tafi, eh, ko ya tafi.
Na'am.
Shine malamai suke cewa to idan ka duba za ka ga misali a wannan ayar da Allah maɗaukin sarki ya ambata, za mu ga cewa mutum yana da yaƙinin, kuma ana kwantar da hankalinka ne cewa kana da yaƙinin cewa wannan dukiyar taka za ta dawo maka.
Na'am. Na'am.
To don Allah yanzu idan zan baka bashi, ina da yaƙinin cewa za ka dawo min da wannan bashin.
Na'am. Na'am.
Zan samu nutsuwa ko ba zan samu nutsuwa ba?
A ƙwarai akwai nutsuwa. Akwai nutsuwa.
To wannan abu na farko kenan.
Ya salam.
Wannan zai sa in baka wannan bashin, kuma ina da abin bashin zan bayar.
Na'am. Malam, don gaɓar fa akwai tambayoyi da yawa. Bari mu uwa barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, rayuwa da Alƙur'ani. Mun ɗauko gaba ko malam ya ɗauko mana maudu'i na ciyarwa a cikin wannan tattauna da muke da malam a yau a wannan shiri namu mai tarin albarka. Akramakallah, muna cikin gaba ta bayani tsakanin al-infaq wal qard al-hasan da ka ɗauko cewa mutum kar ya ji tsoron in mutum kana bashi bashi ka tabbatar zai da maka da shi, ba za ka ji tsoron bayarwa ba.
Na'am. Na'am, na'am. Yawwa. Mm. Mm, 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 mm. Na'am, dama sosai dama muna bayanin cewa Allah maɗaukin sarki ya kira shi alƙardul hasan ne dan kar ka ɗauka cewa dukiyarka kawai yawwa kawai ta salwanta ne.
Kuma hankalinka zai kwanta, zai nutsu. Mm. Na'am, eh. Ta tafi. Na'am.
Babu wani abu. A'a, rance ne kake bayarwa kuma alƙardul hasan. Ba wai rance wanda yake abun nan wai abun nan wani wanda misali ya gurɓata ba. Babu wani abun da idan ka san cewa za a dawo maka da wannan dukiyar taka, za ka samu ƙarfin gwiwa.
Na'am. Na'am. Mm.
An zaburar da kai, za ka bayar matuƙar kana da shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Ko ma nawa ne za ka bayar, ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Yauwa, za ka bayar. To ƙari akan wannan, sai ka san cewa wanda za ka ba wa, misali muyi misali da abun nan ɗin duniya, mai kuɗin duniya za ka ba wa rance.
Mm. Mm. Na'am, wai. Ai ba ka jin ma shakka ne saboda ka san.
Za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Ina jin har sai ka je ka nemo don ka ba da rancen ko? Don ya zama kai ma ka shiga cikin abun nan.
Ƙwarai da gaske, za ka samu shiga ƙwarai ƙwarai da gaske da kusa.
To Allah maɗaukakin sarki za ka ba wa.
Salamu.
Kaga kenan kana da yaƙinin cewa wato bunƙasa abun nan wato zai dawo maka da wannan abun.
Riba ka, cinikinka za ka ƙara bunƙasawa.
Yauwa, to sai ka sani cewa kuma shi wannan wato ɗan kasuwa ne, wana za ka sa kamar share ne za ka sa a babbar ma'aikatansa
Kamfaninsa, ƙwarai.
inda zai bunƙasa maka wannan dukiyar.
Na'am.
Ya ƙara wato haɓaka ta.
Ba asara.
Eh, babu asara, kamar murabaha kuka yi.
Haka haka.
Ma'ana wannan alƙardul hasan ɗin kamar murabaha ne kuke yi, ta yadda zai zama riba ce ma ake kwararo maka.
Haka ne.
Ba ma uwar kuɗin ba tukuna, kafin a zo kan uwar kuɗin.
Assalamu. Ya salam.
Mutum zai bayar ko ba zai bayar ba?
Da gudu.
Zai bayar. To sai ya samu cewa kuma bayan wannan in ya ba da alƙardul hasan ɗin, ba wai iya uwar kuɗin za a kawo masa ba. A'a, za a bashi ninkin ba ninki wanda yake babu abin nan.
Gaskiya ne.
Babu wato iyaka. To shi yasa shine abin da wannan ayar gaba ɗaya ta kusa.
Na'am.
Duk wanda ya san waɗannan abubuwan cewa wanda zai ba wa rance ɗin duk waɗannan abubuwan ya fi ƙarfinsu.
Mawadaci ne.
To ai kuwa mutum ba ƙaramin rashin bai yi wa kansa adalci ba.
Basira ba ne, Ƙwarai kuwa.
Bai yi wa kansa adalci ba a ce ba zai iya ba da wani abu wanda yake, ko kuma bai yarda da wanda ya yi wannan alƙawarin ba ne.
Gaskiya ne. Shi sa ma ya kasa bayarwa.
Shi yasa ya kasa bayarwa.
Ya salamullahi.
Shi yasa yake kasancewa misali yana ɗaya daga cikin rashin ba da dukiya ake ɗirga shi a matsayin wato a rauni na imani.
Mm. Mm.
Rauni na imani saboda mutum bai nuna, shi yasa ake cewa sadaqatu burhanun.
Na'am.
Eh, burhanun wani lissahibiya, ma'ana sadaka dalili ce ta cewa wato mutum lallai yana da fiƙa da Allah Maɗaukakin sarki. Yana da imani da Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Ya san cewa abin da ya bayar wato za su dawo.
Na'am.
Na'am.
Akramakallah, to a ɗan bayanin da kai a baya kafin ma mu je hutun rabin lokaci, na ɗan ajiye wata tambaya amma sai nake so ta zo gaba.
Na'am.
Shi tun da ake maganar ciyarwa ciyarwa, sai na je kamar kana ɗan jan layin cewa fa sai dukiya ta halal.
Sai dukiya ta halal.
Kenan in mutum ya ciyar da ta ba ta halal ba.
Da dukiya, eh, shi yasa zai zo za mu yi bayani ma akan ma'ana shin ciyarwar haka kawai ake yin ta ko menene kawai mutum ya ba da, ai dole sai ta halal.
Eh. Na'am.
Ai hadisi akwai ƙa'idoji da dokoki da abin da ake bin su ɗaya bayan ɗaya.
Kenan tana da wani ƙa'idoji da amma sai mu je sai mu je a mana bayanin kamar dawabit kenan ko da na'am.
Eh, to da na so a ce tun da rayuwa muke da Alƙur'ani a ce mun taɓa ayoyi.
Mm. Ai kuwa sai a kwararo su malam.
An taɓa ayoyi Allah aƙalla mu kawo ko da waɗansu ayoyin ne, yawwa, da hadisi.
Ai sai a kwararo su malam. A haɗo ma da hadisai ba. Na'am.
Saboda mu abin nan ya zama mutane an zaburar da su akan ciyarwa musamman kaga wannan wata ne da ake buƙata mutane kuma suna cikin
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar wannan ma ayar da aka kawo wa ma anfaqtum, ko na ji ka kawo ta ɗazu.
a dama an kawo aya guda ɗaya.
Eh, eh.
An kawo aya guda ɗaya.
Fa huwa yukhlifuhu.
To aya ta farko bayan abin nan a cikin Suratul Baqara a wata ƙira'ar ko aya ta farko ce.
Na'am. Mm.
Aya ta biyu kai. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin.
ذلك الكتاب لا نعم الذين يؤمنون نعم بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
Sai aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Na'am.
Kaga mun faɗi wannan ayar ɗazu.
Haka haka ƙwarai.
Saboda haka wannan ayar kaga ta nuna me girman wato ciyarwa.
Na'am.
Akwai wata ayar ita ma sai aka nuna wato falalar wato ɓangaren ku ya Imam makaranta Alƙur'ani.
Akramakallah. Na'am.
Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur.
Na'am. Na'am. Suratul Fatir.
Eh, waɗanda suke karanta littafin Allah Maɗaukakin sarki suka tsaye da sallah suka ci da abin da muka arzurta su, ba fa kuɗin ba fa dukiyarka ba ce, mu muka arzuka.
Na'am. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki yana yawan faɗan wannan.
Na'am, wata ma'ana mai banƙaye, ya salam.
Eh, yawwa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Kada ka ɗauka cewa wai saboda wai kana da wani kyau ko kana da wata siffa ko sura ko saboda kai wani ɗan gata ne a wurin Allah shi yasa ya azurta ka da wannan.
Ta kai. Na'am. Ya salam wallahi, ya salam.
A'a, kawai wato ganin damansa ne.
Ya salam.
To sai ya zama ka ba da, ka ciyar da abin da muka arzuta ka da shi. Sirran wa alaniyatan, sawa'un a sarari a ɓoye ne ko a bayyane.
Na'am.
Saboda ita kanta sadakar ko bayarwar da mutum zai yi tana da gaɓoɓi guda biyu. Takan kasance a ɓoye, takan kasance a bayyane.
Mm. Abai.
Wanda kuma kowanne akwai wato girman darajarta.
Ya salam.
Idan mutum misali yana ganin cewa misali yana jin tsoron wani abu zai iya taɓa ikhlasinsa, kaga sai ya yi ta a ɓoye.
A ɓoye. Mm.
Kuma yana ganin cewa shi ba wani kayan gabas ba ne, mutane ba wani koyi za su yi da shi ba, amma kuma watakila zuciyarsa za ta iya taɓuwa misali. Kaga sai ya yi ta a ɓoye.
Mm.
Amma idan misali shi abun koyi ne wanda idan aka ga cewa ya yi wasu za su yi koyi da shi, to sai ake neman ya yi ta a bayyane ma.
Na'am. Eh, na'am. Mm. A bayyane ɗin. Na'am.
Saboda waɗanda suka yi wato suka ɗan kwanta su taso su ma su zaburo ganin cewa ya yi wannan aikin.
Eh, su ta na'am, na'am. Na'am.
Wanda kuma irin wannan ya faru zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama waɗansu mutane suka shigo masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kana ganin su ka gan su a gigice.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kana ganin su abin tausayi.
Kamar dai zamanin da muke ciki yanzu akwai wanda suna shigowa za ka ga cewa sai a hankali.
Eh, ƙwarai kuwa, ana ganin su a firgice suke.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi.
Inna lillahi.
Ba shiri ya shiga gida, ya yi shirin sallah ya dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya dawo ya yi wa mutane wata huɗuba wadda ta zaburar da su.
Ya salam.
To shine aka samu wani ya fito da wani abun nan ɗinsa, wani niƙi-niƙin dukiyarsa ya zo ya ajiye a matsayin abun nan sadakarsa.
Ai. Masu yi don Allah.
Eh, kaga a bayyane yayi wannan.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Mutane kawai ana ganinsa shi kenan kowa kuma sai ya riƙa abin da aka biyo sahun. Wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza.
Ya buɗe layi.
Ya buɗe hanya.
Ya salam.
To shine kafin ka ce haka an samu tsibi guda biyu, nan kayayyaki ne da waye da sauransu, nan kuma irin tsaba kayan abinci ne da waye da sauransu.
Ya Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ana ganin fuskarsa ta canza, amma yanzu kuma walwali take yi saboda murna da farin ciki.
Ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai yake faɗan wannan hadisin yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha.
Gaskiya. Sunnata. Na'am.
Wanda duk ya raya wani aiki na alheri a cikin musulunci.
Na'am. Ok, dama can akwai shi.
Dama akwai wannan aikin, sai ya raya wannan aikin.
Sai kuma ya raya shi.
Wataƙila mutane sun shine ai kwanciyar mutum ya ɗan kwanta, to shikenan sai ka zaburar da shi akan wannan abin.
Sun yi kusan kwanta bai. Gaskiya ne.
To yana da wannan ladan abin sannan da ladan duk wanda ya koyi da shi.
Na'am. Na'am.
Kuma ba tare da an tauye ladansu ba, ba wai daga nasu za a ɗiba a bashi ba.
Na'am.
A'a, kowa ladansa cikakke yake.
Alhamdulillah.
To kaga shine wannan sirran wa alaniyatan ɗin wanda yake yarjuna tijaratan lan tabur.
Lan tabur.
Lallai suna fatan wato kuma sun shiga wata kasuwanci wanda yake ba asara a ciki, ba a faɗuwa, babu karyewa.
Ya salam.
Ma'ana kasuwanci da Allah Maɗaukakin Sarki kenan. To wannan ayar akwai ayoyi da yawa wanda inda zan nemi a kawo mun ayoyin lallai da sai an gaji da mu.
A ƙwarai. A karmakalla. A karmakalla.
Amma dai akwai wata aya wadda yake mai mahimmancin gaske.
Na'am.
Ita ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Hatta tunfiqu. Na'am. Ali Imran.
Eh, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim.
Na'am. Fa huwa bihi alim.
Har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki zaka ga yana maimaita wata kalma min shay'in.
Ƙwarai.
Haka mu ayar mu ta farko ita ma abin da ai an ce haka ko wa ma anfaqtum min shay'in min khairin, eh, min khairin.
Baƙar ai ƙwarai. Min khairin a cikin Baƙara min khairin.
To amma a cikin Saba wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, wanda muka buɗe da ita, ka gani.
Eh. Fa huwa yukhlifuhu. Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To ita ma lan tanalul birra za mu ga cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim.
Hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah.
Shi ma min shay'in ya ce.
Kaki.
Ma'ana duk kankantar wannan abin Allah madaukin sarki ba zai bar shi ya faɗi ƙasa banza ba.
Wato ashe ba wai dole sai mutum ya ba da dukiya mai yawa ba ko ya ba da abu mai yawa.
Yawwa, ai dama daidai ruwa, yawwa sosai, daidai ruwa mutum yake.
Zai iya ɗaukar ɗan kaɗan daidai ruwa daidai tsaki. Na'am. Na'am.
Saboda haka za mu ga cewa ayoyin suna nan da yawan gaske, wanda kuma mahimmancin ciyarwa wato a musulunci abu ne wanda yake dama babu wani inkari a cikinsa.
Na'am, gaskiya ne.
A cikin hadisai ina ganin kawai waɗansu hadisan dai kawai za mu ɗauka su ma, in ba haka ba suna da yawan gaske.
Eh, saboda lokaci ƙwarai da gaske.
Eh, saboda lokaci. Akwai hadisin Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda da take cewa mace ma'ana uwar gida kenan, idan ya zama ta ciyar daga wato abincin da ta dafa na gidan ba tare da wai ta yi niyyar ɓarna ba ko kuma ya zama ta ɓarnatar da dukiyar mai gidan, to tana da lada saboda ciyarwar da ta yi.
Radiyallahu anha. Na'am. Na'am. Mai gida.
Mijin yana da lada saboda shi ne ya fita ya nemo wannan wato abincin ba tare da ya sani ba, yana kwanciya wato wataƙila yana kasuwa yana fafutuka.
Akramakallah, kamar ya ciyarwa ta ciyar da iyalan gidan ko kuma na waje?
A'a, na waje, na waje, na waje.
Yauwa to yauwa.
Dama na gida ai dole ne, dolensa ne, dolensa ne.
Da zuba musu kwano.
Eh, wannan dolensa ne.
Na'am, na'am.
Misali a ce almajiri ya zo ya bara, to sai ta ce zo kawo kwanonka, ta zuba masa abinci.
To. Sai ta bashi.
To wannan abincin kaga ai baka sani ba.
Mai gida bai sani ba. To.
Ashe kana can kana kwasan lada saboda kai ne ka nemo ai abincin asali.
Ikon Allah. Ya salam wallahi.
To ita kuma kasancewar ita ce ta ciyar, wannan ladan ciyarwar nata ne. Kai kuma ladan da za a baka na nemo wanda ka yi, inda baka nemo ba da ba za ta samu damar ta ciyar ba.
Eh. Na nemo da kai.
Sannan inda da akwai wani mai gadi ma da yake ma gadin sto ɗinka na abinci, to shi ma yana da lada, yana da lada.
Eh, na'am. Shi ma in ya ɗauka ya bayar ko kuma
A'a, misali a ce misali yana da ladan wannan ciyarwar ta matar saboda ai shi ya tsare dukiyar.
ok, shi ma yana da ladan wannan ciyarwar?
Da ba a tsare ta ba.
Ashe marasa aure suna asara da yawa malam.
Da ba a tsare. To kada ka tsokane su.
Lallai gwauraye sai ku shirya. Eh, lallai gwauraye sai su shirya ga azumi kuma ga ciyarwa.
Ga kuma wato lada 10 da 20 kenan.
Malam ai Allah ya ƙara mana bayar.
To ka gani a nan wajen abu mutum uku Duk wanda yake da alaƙa da wannan Wannan abin da aka ba da ta kowane sababi ne, yana da lada.
Na'am. Wannan abun.
Kuma ladan ba wani wanda za a raga a nasa a ce an bawa wannan. Kowa ladansa daban wanda za a bawa. To wannan hadisi ne wanda yake sahihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
Karmakalla, ai ko mu a cikin gidan nan muna da gwagware da yawa a cikin gidan Afirka TV. Ya kaga waɗanda sai su shirya.
To Lallai sai ku zaburar da su kenan.
Kwarai kuwa, su fara ciyarwa daga shekara mai zuwa.
Ku riƙa karanto musu waɗannan hadisan.
Kwarai da gaske.
Yawa.
Akarmakalla, gashi kuma mun ɗauko gaba mai muhimmanci. Ina ga gaskiya wannan gabar ba mu ƙyale ta, malam.
Na'am.
A darasin mu na gaba ya kamata mu ɗora da ciyarwa dan ba mu karkare, akwai abubuwa da yawa.
Akwai abubuwa Gaskiya ne.
Kwarai da gaske. To inda lokaci kuma ya riga ya ɗaga mana hannu, ina ga yan uwa sai mu haƙuri a tara a shiri na gaba insha Allah ta'ala tare da Dr. Aminu Ismail a cikin wannan shiri namu na rayuwa da Alkur'ani. Duka duka saboda lokaci ya ƙure, a madadin malam da kuma hukumar Africa TV 3 baki ɗaya nake cewa mu tara a darasi ko in ce shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.